Ɗauko rake guda biyu, ga rake irin mai baƙin bayan nan guda biyu, ko ma wane iri ne, ɗauko shi sanda biyu, kankare wannan ɓawon nasa. Guda ɗaya za ka kankare, ka ajiye da wanda ka kankare ɗin da wanda baka kankare su ba, ba su sati ɗaya ka ga wanne ne zai lalace da Allah. Wanda aka kankare. Ashe wannan abin da aka kankare shi ne i zama maganin lalacewar rake zuwa wani lokaci, ko? Ko ba haka ba ne? Shi kuma da aka kankare masa wannan jikin, wannan iskar da kake zuƙa ta zo ta bi jikinsa ta lalata shi a cikin kwana 3. Ga kuma wancan ɗan uwan bai lalace ba. To abin da aka kankare shi, ɗauko shi ka ajiye shi a gabanka, bai da amfani kenan ko yana da amfani? Tun da yawa jikin raken amfani, to kuma ba shi da inda zai amfani? Ina tambaya. To wannan fa shine abin da ƙasashen Turai suka ci gaba, suka fi ƙarfin barazanar lafiyarsu. Da abin da yake mai amfani idan aka nutsu, tafkir, tunani shine zai ce wannan abin yana da amfani. Rabbana ma khalaqata haza batilan subhanaka faqina azaban nar. To da za ka ɗauko abin da ake kankarewar, ka zuba shi a cikin tukunya, ka kawo soɓo, ka zuba jan soɓo ko farin ka zuba a ciki, ka tafasa shi, ka tace, ka kawo ‘yar zuma ko sukari ka zuba ka sha. Wannan abin